اتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allahu akbar. Wal walida, mata waɗanda suka haihu. Mutallaka waɗanda aka sake su, an sake su suna da juna biyu, to yanzu sun haihu. Aw ghairu mutallaka, ko kuma a'a, ba sakata aka yi ba, suna tare da mijinta, gashi Allah ya kaddare ta da ɗaukar juna biyu, to ga ta ta haihu. Wacce aka saka, wacce ba a sake ta ba, yurdi'na auladahunna, su shayar da 'ya'yansu. Muna jin wannan doka da ba su shayar da 'ya'yansu. Ai, liyurda'nahu, su shayar da su. Fal irda'u, shayarwa, min khasa'isil wilada, tana daga keɓance-keɓance da haihuwa. La min khasa'isil zawjiyya, ba tana ɓangaren auratayya ba ce ba. Domin in ya sake ta tana da ciki, sai ta haihu, to ita za ta shayar da ɗan, amma za ku ji abin za a gaya muku nan gaba in Allah ya. A wani haza, don wannan ne, warada fil hadisi, ya gangaro daga hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam, annaha, cewa ita mahaifiya, ahaqqu, ita ta fi cancanta, bil waladi, da ɗa, ma lam tatazawwaj, matuƙar ba ta yi aure ba. Da mutum ya saki matar shi tana shayarwa, ko kuma ta riga ta yaye yaron, to ba za a karɓi ɗan nan gare ta ba. Ita za ta ci gaba da shayar da ɗanta, da renon ɗanta ko ‘yarta. Raino baya ɓangaren uba, yana ɓangaren uwa. Sai dai in ta yi aure. Sai ta yi aure, mahaifin yaron yana da dama ya karɓe ɗansa. Don me? In ta je da shi gidan wani, da ƙila tarbiyyar ba iri ɗaya da ta gidansa ba ce. Sa'an nan, wataƙila yana da waɗansu ‘ya'ya su sanya yaron gaba ko yarinyar da wulakanci da cin mutunci, a hana ta ci da sha, a yi ta ba ta kashi ko a yi ta ba shi kashi da sauransu. To in dai ta yi aure, za ka da haƙƙinta, in dai uban ɗan ya ce ta ba shi. In ba ta yi aure ba, to bai da dama ya karɓi ɗan nan gare ta. In ɗa namiji ne, sai ranar da ya balaga ya yi mafarki. In kuma ya mace ce, sai ta yi haila. Wasu malamai suka ce a'a, in mace ce sai an mata aure, to renonta ya koma wajen uba. To in uwa ta mutu fa, ga yaron ɗan ƙarami, Allah gafarta malam, ga yarinya ɗan ƙarama, Allah gafarta malam, me za a yi? Reno ya koma wurin mahaifiyar yaron, to uwar ta mutu, to sai reno ya koma wajen kaka, uwar uwa. To uwar uwar ta mutu, sai ƙanwarta ta karɓi renon. To ƙanwar ma ta mutu, sai yarta ta karɓi renon. In ba waɗannan, to reno zai dawo gidan uba. An mutu ko? Kun gani jama'a, a yaro ƙarami me yake buƙata a rama? A tausaya mai. Ya sanya dangin nono nan tausayi yake fiye da dangin uba. Sai sanya shari'a ta yi irin wannan doka kan a ce raino ya bar wajen dangin nono, sai an bi waɗancan matakai da muka ambata. Kowa da wurinsa, mu mata malam Allah ƙara muku albarka. To za su shayar da 'ya'yan nan haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Kun gane ko? Ai amaini, shekaru 2. La Ci gaba da bai ɗan nono har zuwa shekaru 2 su cika. In shekaru 2 suka cika, to yaro ko baya iya tafiya ko baya iya zama, ana iya yaye. In aka ba shi nono fiye da shekaru 2, aka ci gaba da sha da shi nono, to da ƙyar zai yi basira. Ba zai yi basira ba, zai zama haka haka ta kurma. Zai rasa natsuwa, zai rasa hankali. Don haka in shekaru 2 suka cika, ku ɗauke ‘ya'yanku daga shan nono. Wani ƙa'ida kenan islamiyya. To in a waɗannan yara ko wannan yaro ko wannan yarinya suka kai wannan matsayi, to yadda shari'a ta ce a yi musu kenan. Wa fa'idatuha, amfaninta a nan, itibar da haulaini, lura da shekaru 2, min ghairi naqasin, ba tare da an rage ba. Wal irda'u, shayarwa, ya kunu wajiba, yana kasancewa wajibi. Wa yakunu mandub, yana kasancewa mustahabi. Annadabu, wato shayarwa ga uwa, inda za ta koma mustahabi gare ta, ba wajiba ba ne ba, in lam tijma'i thalathati shurutin, a inda sharuɗa uku suka cika. Wato mace ce ita dama ta gaya mai da zai aure, da yake neman aurenta. Budurwa ce ta da koko bazawara ce, ta ce, to mu irin ba ma shayar da nono. Mu darajar gidanmu ba ma shayar da nono. In ka aure ni, in ji ta, har Allah ya kaddari na ɗau juna biyu, to ranar da na haihu, ranar za ka nemo wacce za ta shayar da jariri. Ka yarda? Mu haka muke. Ya shi yana son ta, ya yarda. Ko kuma shi ne da kansa mai gidan nata da ta haihu ya ce shi yana son a nemo mashi wacce za ta shayar mai da wannan jariri nasa ko jaririyar da tasa. Wata shari'a ta yarda da wannan. Domin sharuɗa uku suka shiga. Qudratul abi, shi uban ya zan yana da iko alal istidari akan biyan kuɗin. Allah malam, an samu wacce za ta shayar. Mata waɗanda suka haihu, ko ‘ya'yansu na nan, ko ‘ya'yan sun mutu, ga nono tare da ita, ba mai sha, ko kuma da mai sha, amma Allah mata baiwa da ruwan nono. To sai aka samu irin waɗannan mata. Ya ce to, a je a samu, aka je aka samu. Sharuɗan nan su ne: na ɗaya, wujudu ghairil ummi, samun wanda ba mahaifiya ba, ɗaya. Wa qabulul waladi al-labanul ghayr, kuma ɗan da aka ba shi nono, kawai zai kama tsotso, yana jan nono kamar mahaifiyar shi. Yaron ya yarda da nonon ita wannan mata, kaga an samu sharuɗa biyu. Ga mai shayarwa, ga yaro ya yarda yana shan nonon. Sharuɗa nawa kenan, jama'a? Biyu. Wal wujubu, a inda shayarwa take zama wajiba a kan ita uwa, inda faqadi wahidin minha zalika, wato aka rasa ɗaya cikin wannan. Ko dai uban bai da kuɗin da zai biya wata mata ta shayar da jariri, ko kuma an samu matar da za ta biya, za ta shayar, amma yaron bai karɓi nononta ba. Ko wata mace aka kawo, yaron ya ƙi sha nonon kowa, sai ko shi kenan. To tunda ba a samu wacce za ta shayar ba, ko an samu wacce za ta shayar, yaron ya ƙi karɓi nonon, ya ƙi karɓar nononta, to shayarwa sai ta koma Shayarwarsa shi ne watanni 2. Wala ziyadata alaihi, to babu ƙari akan wannan shekaru 2. A nan ina san mata su fahimci wannan. Kin gani kina shayarwa yanzu misali, ko ɗanki ko ƴarki, to ga ƙanwarki ita ma tana shayarwa, ko yayarki ko wata ƙawarki, sai kuka haɗu kamar misali a ce inda suke can yanzu suke sauraron karatun nan, wannan tana da goyo, wannan ma tana da goyo, sai wannan ta karɓi goyon wannan, wannan ma ta karɓi goyon wannan, suka bai wa 'ya'yan nono, to 'ya'yan ba za su yi aure ba har abada. Aure tsakanin su har abada. Tunda yaran nan ba su kai ma shekaru 2 ba. Ko kun gane ko? Ko kuma a'a, an yaye su ba su kai shekaru 2 ba, amma da yayan da lokacin da yaron ya sha nonon ba a wuce watanni 2 ba, to har yanzu hukuncin nan yana nan, ba dama ya zo ya auri ƴar wancan, ta zama ƴar uwarsa da shayarwa, harami ya zace har abada. An gane wannan? Haka aure da ya sanya aka kawo hukuncinta da yawa wajen kusan kamar muka yi kwana 7 a kai, saboda in babu auratayya ina ɗan adam, ina addini? Saboda haka ai shi ya ake magana akan aure, dan in aure ya gyaru, to insha Allah ma'auratan sun gyaru, in Allah ya da abin da Allah ya ba su na yaya sun gyaru. Allah ka taimake mu. Wa alal mawludi, wajibi ne akan wanda aka haihuwa lahu gare shi, ai al'abu shine uba, rizquhunna, ciyar da matansa, it'amul walida, wato ciyar da matar da suka haihu. Matarka in ta haihu, ciyar da ita a kanka tilas ne, ba ra'ayi ba ne, ba sunna ba ce, farilla ce, ko da auren ya mutu. An fahimci wannan? A ce auren su ya mutu, amma ga shi tana shayar da ɗansa, to wajibi ne a kansa ya biya ta. Kada ba za ta shayar da yaron ba, sai ya ba da duk wata ya ba da 100,000. Misali, alƙali zai duba ya ga, to wannan mutum ya 100,000 take a wurinsa. Binciken alƙali zai nuna mai, ai wannan mutum 100,000 ba ta kai kwabo 2 ba ma a wurinsa. Sai alƙali ya tabbatar da wannan abin da ta ce. Mu koma baya kaɗan. Amma in ita ce bayan ta haihu, dama mijin da ya riga ya sake ta, sai ta ce za ta yi aure ko ta yi aure, to ta kada haƙƙinta, nan da sai a karɓe ta. Ni wannan bayan ba shi ka. Allah ya taimake mu. Wa kiswatuhunna, da musu tufafi. Matanka wato alal irda'i kenan, bisa shayar maka da ɗa da take yi, ka ciyar da ita abinci da safe da rana da dare, kuma kai mata sutura da ta dace da kowane yanayi. In lokacin sanyi ne, ka ɗinko mata kayan da za su kare ta sanyi da ita ɗin da ɗan. Ka duba wa kanka ai. In ba ku yi a duniya ba, Allah ba zai tambaye ku. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Wala Allah zai tambaye ku. Kuna cutar da mata, kuna ganin kun fi su ƙarfi. Ba Allah ya fi ku ƙarfi. Ku daina zaluntar su. Ke kuma kar ki ji wannan ki je ki juya wa mijinki baya, ki ta mai tsiya. Ko a da mata suna zama abin tausayi, balle yau an waye gari mace ce ke neman aure ga namiji. Saboda Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, zamani zai zo a samu mata guda 50 namiji ɗaya. Ba mu fara shiga ba. Yanzu in duk masallacin nan mazajen nan kowa ya mata huɗu, sai an samu raguwar matan da ba su da mazaje. To ke da Allah ya baki, ai ko malin ke da na tuba dan Allah kai haƙuri.
Ɗaurin aure. To duk da haka nan bai da iko ta shayar masa ɗan a kyauta. Li adami baqa'i alaqatin nikah, saboda rashin alaƙar auratayya al-mujiba li zalika, wanda ke wajabtar da uwa ta shayar da ɗanta a kan tilas. Amma tun da babu aure ba tilas ba ne. A fil ayatin, cikin wannan aya malam, dalilin akwai hujja ala wujubi nafaqatul walad, akan wajabcin ciyar da ɗa, alal walida, akan mahaifi. Kun gane ko? Wannan wajibi ne. Ya ga zai saboda kasawarsa. Saboda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waɗanda ciyar da su akan ka wajibi ne. Mahaifanka uwa da uba, in talakawa ne, to ka nemo musu abinci a ko'ina ka kawo musu, wanda tilas ne a kanka. Amma in uwa da uba suna da wadata, mustahabi ne ka kawo musu abinci, ba tilas ba ne. ‘Ya'yanka ƙanana waɗanda ba su da dukiya, tilas ne ka nemo musu abinci, wanda ba mustahabi ba ne. Saboda haka ku lura da kyau, ciyar da ‘ya'ya ƙanana a kan iyaye maza menene? Hausa ganin dama tilas ne. Ina roƙon muku Allah muku buɗin alkhairi, Allah ya taimake ku, Allah ya buɗe muku hanyoyin alkhairi. Ku ciyar da ‘ya'yanku yadda Allah ya ce. Allah mai tausayi, ka tausaya wa mazaje. Allah mai badawa, ka baiwa mazaje. Na'am. Wa ajma'al ulama, malamai sun haɗu ala annahu, akan cewa ciyarwa yajibu ala al-abi, yana wajaba bisa uba, nafaqata auladihi, ciyar da ‘ya'yansa ƙanana, al-atfal ƙanana, allazina la mala lahum, wanda ba su da dukiya. Mun yi bayani. Amma bil ma'rufi, da abin da an sani ga shari'a. Ai bi qadari nafaqatin bil ma'ruf, gwargwadon ciyar wannan ayyuka ga abin da aka sani ga shari'a. Kun gane ko? Bi qadari naqatihi, da gwargwadon ikon da shi uba. Ba za a ɗora masa illa la tukallafu nafsun, dan ba a ɗora wa rai. Kun gane ko? Illa wus'aha, sai ikon ta. Yadda za ka ce kullum a kekin ya tun da aure ya mutu, ba za ki shayar da wannan yaro ba, sai kullum zai baki kwalbar zuma. Kwalbar zuma, ana ga wata malam sa'i sayan Bauchi. Abu ne mai sauƙi a ce kullum ya kawo kwalbar zuma. A domin ke garke haka, sai dai a nemi abin da za a iya. An gane ko? Gwargwadon ikonsa. To rabuwar ma muna roƙon Allah, in ba mutuwa ba, to Allah kar ka kawo rabuwa tsakanin miji da mata. Allah ka bai wa haƙuri. Mijin Allah ka ba shi haƙuri, matar Allah ka ba ta haƙuri. Mutuwa ko ba dama mu ce ba za ta yi ba. Ta zo kila wani zai farfaɗo, ko kuma su mutu rana ɗaya. Allahu akbar. Yanzu za mu kira da imani. Na la tudaru walidan, ba a cutar da mahaifiya, macen da ta haihu, ba a cutar da ita bi waladiha, saboda ɗanta. Bi sabbihi, saboda ɗan. Bi an tukrahu, ya zan an tilastar da ita ala al-irda'i, akan shayar da ɗan. Idan tana cikin ya ba za ta shayar ba. Da ba kawai jira take da haihu ta gama idda, to ta haihu. Yanzu kawai aure za ta yi. To ba a cewa tilas ta shayar. To wasu malamai sai suka shigo wurin. Suka shi ko yau. In ita wannan baiwar Allah ta ce ba za ta shayar ba. Aka nemi duk matar da ta haihu aka ƙadance da ita, yaro ya ƙi karɓar nono. Ga shi bai isa cin abinci ba. Ga mahaifiyar shi ta ce ba ta yarda da shayar da shi ba. To shin za a bar yaron ne ya mutu? Ko ya za a yi? Da ba ta ce to haƙoƙi biyu sun zo. Ga haƙƙin ba za a tilatar da ita ba. Ga haƙƙin a kare rayuwar yaron. To rayuwar yaron ta fi, sai a mata faɗa. Sai alƙali ya shigo harkar. Sai a tilatar da ita ta shayar da yaron.
Aka ce ba abin nan a waladiha, aka ce waladihi. Kaga kowanne an zo an raba ɗan gare shi. Girma ga ɗan ga waɗannan wurare guda biyu. Lil istidlal, dan a tausasa zuciyoyin su ne. An tasa zuciyar uba, aka ce ɗanka ne fa, ka tausaya mai. Aka tasa zuciyar uwa, aka ce ɗanki ne fa, ki tausaya mai. Kaga kowanne ya ji wannan, ya ce to, aka ce ko lallai ka yi watsi da yaron nan, wai rashin lafiya ta same shi, ba ci ba sha, ai ba ta kyauta ba. To ku ba ni shi a haka. Sai aka ce a an ce ka ciyar, ka ce to yanzu nawa nake samu? Ka ce ai amma yaron nan ba mu san in girma me Allah zai mai da shi ba, to zai ci gaba da ciyarwa. Kun gane? Ashe muna ganewa in Allah ya yarda. In ba larura ba, kar ka saki matarka mai juna biyu. Ka nemo wa kanka damuwa. Yanzu in aure na nan za a zo ana wannan? Kada ka wata malam. Ai gwargwadon abin da Allah ya bashi sai ya kawo mata kawai. Matar shi ce. In ma kullum abin da za a jiƙa shine liftan guda ɗaya. Abin da Allah ya bashi kenan. Shi kenan. Matar zai da taimaka uwar yaron kenan. Shi ma ya taimaka a ci gaba da rainon yaro a haka. Amma in aure ya mutu to kun ji. Sai sarakuna sun shigo. Sai alƙalai sun shigo. Wataƙila ma 'yan sanda sun shigo. Kaga zai gane kuransa. Saboda haka kar ku yi saki. Allah ya taimaka mu. Ina ne? Wa alal waris, wajibi ne akan magaji. Ai waris al magajin uban yaron. Wa wata bi shi yaron. Ala waladihi, bisa ɗansa, shi ma wajibi ne ya ciyar bi malihi, cikin dukiyarsa. Mislu zalik, kwatankwacin wancan. Wace mahaifin yaro. Amma kai ga kai ƙaninsa ne, ana mahaifin yaron ne, ko kai yayansa, ko kuma a'a, wannan yaro da aka haifa, ai uban ku ɗaya, ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya kuke, to wancan haƙƙi ya dawo kanka, nan da baba bai da rai. Kai, malam, Alƙur'ani malam, mu gode wa Allah. Ina ne? Misali zalika, kwatankwacin abin da yake bisa uba, to ya dawo kan magajin uba. Allah. Ha? Biwalidatin, lil walida, wato abin da ke ga mahaifiya ne. Min rizqi, na abinci, wal kiswa, da shayarwa. Fa in arada, in suka yi nufi da shi ɗin uban da ita uwar suka yi nufi. Ai alwalidani, mahaifan wannan yaro suka yi nufin fisala, yaye yaron. Fiɗaman a yaye, yayewa lahu gare shi. Qabala al-hawlaini, kan shekaru 2 su cika, qadira, yadda ya kasance. To sai an karatu bisa yarjejeniya. Kuna jin wannan? Mutum da yana zaune tare da matarsa. Shi kenan, da haihuwa Allah ya ba. Ga yaron shekara 1 ko da watanni 2 ko shekara 1 daidai. Amma Allah ya yi yaron gab gab, ga lafiya, ya har ya fara zama, har ya fara miƙewa. Shi kuma mahaifin yaron ya dubi uwar yaron, ya ce, "Wance mu yaye yaron." Idan mata sun kasu. Akwai mai ɗaukar miji ta ɗau ɗanta. Akwai mai ɗaukar ɗa ba ta ɗaukar mijinta. Akwai mai ɗaukar miji da ɗanta. Haka Allah ya yi. Ina kuna buƙatar bayani. Ko mu tafi? To matar da take shayarwa ba ta al'ada, to goyo biyu take yi. Duk yadda mijinta zai kwanta da ita ba wata damuwa, ba za ta ɗau ciki ba. Ba magana da je wai a wata allura ko a nemo wata wasu ƙwayoyi ba. Waje ɗaya? Wata ita kuma sai ɗan ya yi nisa, ya yi ƙarfi, ya fara miƙewa ko ya fara ma tafiya.
To da kwai wacce ba ta ɗaukar miji sai ɗa, ita ce ta uku. Ita tana haihuwa, in jinin haihuwa ya ɗauke ta yi wanka, to sai al'ada kuma ta faru. To wannan akwai hadari da zaɓai. Me hadarin talakawa ne? Domin tana yiwuwa ta ɗau ciki. Ba a ɗau aiki a da sa yana cewa aiki ya ƙaru. To yaro bai kai wata 3 ba ko wata 4, gashi an samu wani. In talaka ne wannan mutum ba zai ga an shiga damuwa ba, ko a je a zubda cikin. Daga nan kuma damuwa ta shigo. To wasu matan haka suke, tana shayarwa tana al'ada, wata tana shayarwa ba ta al'ada, wata sai goyon ya kusa isa yaye ko ma an yaye shi sa'annan ta fara al'ada. Wata kuma ta huɗu, ko da an yaye jaririn ba za ta al'ada ba sai miji ya kwanta da ita. Ita kuma haka Allah ya yi ta. Sa'annan ta fara al'ada. Shi ba Allah, Allah ke, Allah ke, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shi na yake wa kansa kirari, ya ce ya khluqu ma yasha. Yana halitta abin da ya ga dama. Wallahi in Allah ya baka imani, Allah ka ba mu imani. Allah ya baka basira, Allah ka ba mu basira. Allah ya baka fahimta, Allah ka ba mu fahimta. Wallahi malam, yadda da Allah ɗaya ne abu ne mai sauƙi in Allah ya yarda. Kai dubi yadda muke nan, kowa da kamanninsa, da samunsa, da halinsa. Ko ka ga yara halinsu daban-daban. Sai ƙara ƙarewarta, sai ka ji sautin muryar ma daban-daban. Ha? Wanda Allah ba zai wannan. Allah muke roƙo, ƙara mu imani, ya taimake mu, ya hana mu saba masa. Don aka yi wannan, ba laifi a yi yarjejeniya tsakanin miji da mata wajen yaye yaro. Kan ki kawai ne da ta, gobe ki yaye yaron nan. A'a. Ko kuma ni fa na yaye shi. A'a. Sai kun zauna kun tattauna. Me kike gani, me yaye yaron nan ne? Eh, ni ma ina ganin haka. To yaushe? An ko yanzu ma kace daga yau a yaye shi na yadda. Ya dace. To shi ga ne yaye. Me za a ake buƙata ne wanda Allah da zai samu vitamin A da B da C a jikinsa? Energy ɗinsa kuma ba zai lalace ba. To a samu irin su zuma ɗin nan, a samu madara Peak, a samu Bournvita, a samu kaza kaza. Yake da sa ta je ta dawo da tsari irin na mata, ko sai mata yan kwangila ne. Mata sun iya kwangila. Abin da za a kashe a gida ya shan su zai sai. In za a kashe 10,000, sai ta ce 20,000. Mata suna da wayo da kake ganin su. Allah kuwa. Allah ƙara mana zaman lafiya da lafiya. Har ka ga wannan kuma ka ce, ko yar kwangila. A zauna lafiya. Kun gane ko? To, a ga wannan mai sauƙi ne gurin wani aiko. Yanzu za a zo kayan nan yaron Allah yadda, ya ga wani yaron tsakaninsa da yayansa ba a kai shekara 1 da rabi ba. In za a san za lokaci ɗaya ba za a iya yin haka. Amma da yarjejeniya mun yi wannan, wato shi ne ittifaqi da min kuma daga miji din da matar. Wani shawarar da ya yi abin shawara, wannan bayani ya gabata. Ta yi shawara da ita, ta ba shi amsa, sun yi ittifaqi, babu laifi a kan sai irin wannan. Gane? Wayan arab, wayan arab ko? Kuna tsallake, kuna tsallake. Wato bainahuma, tsakanin mijin da matar suka yi wannan shawara. Ta yadda, shi ma ya yadda. Mun yi bayani, mai shekara 2 suka yi ittifaqi za a iya yaye yaro. An taradin min, wato daga yarjejeniya tsakanin ittifaq minhuma, Shawarar nan da za su yi da shi mijin da ita matar, ya dullu yana karantar da mu ala tabi'il haulaini, akan dacewa da isa ga watanni 2 wanda shekaru 2 yana daga cikin wannan. Wa janibul abi wa janibul da gefen uba da gefen uwa. Walaysa li ahadihima naqasun, ɗayan su bai da iko ya rage a shekaru 2 ana aure ne kenan. Aw ziyadatu alaihima, ɗayan su bai da iko ya yi ƙari a kan shekaru 2 ko rage ko ƙari, illa min al-akhir, sai ɗayan ya yarda. Wala junaha alaihima, in sun yi yarjejeniya ba su laifi a kansu fi zalika cikin wannan. Wa in aradtum, in kuka yi nufi, tanazul lil aba'i, ana magana a nan da ubanni. In kuka nufi an tattarzi'u auladakum, ku shayar da ‘ya'yanku waɗansu mata daban ba mahaifan ‘ya'yanku ba. Maradin masu shayarwa, ghairul walidati, ba mahaifan ba, wato an nemo mace ta shayar da yaran. Wala junaha alaikum, babu laifi ga kan ku da cikin wannan. Me wannan bayani? Idza talaqtum, kuka ba su, ka ba su, ka miƙa ilayhinna, ga su matan da aka samu za su shayar da yaran. Ma alaikum, abin da kuka yi nufin ba su, ai alakum, kuka yi nufin miqdaru miƙa wannan jinga da kuka yi da kun da gare ku na alal na lada ku ba da fi haka bil ma'ruf, da abin da aka sani da shari'a. Wa atu da kuma a biya ta ita mai shayarwa, wata ne ko sati ne, duk ranar da za a ba ta albashinta, kar a bayar ana zumbura baki ko ana fushi, a ba ta da sakin fuska da mutunta ta ita mai shayar da jaririnta. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Wa ati'u, ku yi da'a, wa alamu, ku sani anna Allah, lalle ne Allah, bima ta'maluna basir, dangane da abin da kuke aikatawa kuma masani ne. Yana kallon ku, yana jin ku, ya san ku. La yakhfa alayhi shay'un, wani abu bai ɓuya ga Allah, minhu, daga abin da kuke tsakanin ku da matan ku. Wattaqu, jin tsoron Allah a nan da aka ambata, ala ma shara'a fi amril atfal, bisa abin da Allah ya shar'anta cikin al'amarin yara ƙanana, ku ji tsoron Allah. Wal maradi, ku ji tsoron Allah, abin da Allah ce a baiwa masu shayarwa ku ba su. Wa fihi mubalaga, malam ya cikin wannan an kai mutuƙa ƙwarai da amri cikin umarni alal muhafaza, bisa kiyayewa da saka wa mata. Wannan ma an halkala, lokacin da magana ta zo ƙarshe, inda na cikin hukunce-hukuncen sakin aure, wa ma ta'allaka bihi, da abin da ya rataye da sakin auren, minal iddati, na idda, wa da shayarwa, wa hukumu, da hukuncin kullum kowanne, da iddar sakin auren da sakin auren da shayarwar, kowanne an zo da shi an yi bayani ala tafsiri dalla dalla da farafin kowanne mun jiya. Bayan haka shari'a sai Allah ya shiga ya takallam, kuma zai shiga sabuwar magana, sabuwar doka. Yana zance al-mutawaffa anha zawjuha, ga wacce mijinta ya mutu bai ta gaba. To an sanya wani sabon faifai. Mun gane ko? Bari mu ji wannan faifan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر، يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
والله بما تعملون خبير.
To, Allah ba ka lafiya. والذين يتوفون، na'am. Mana. To, shi ma Rabi yana cewa wai lokaci ya yi, saboda akwai jawaban da yake so ya yi. Don haka yana cewa jama'a ku yi haƙuri, in Allah ya yarda, gobe sai mu tashi a kan wannan hukunci na takaba. Takaba. Muna roƙon Allah ya kai mu gobe, kuma ya ba mu iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa musulmai, mun saurari shugaban mu, jagoran mu, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa, sa'i na wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Malam, Allah ya kara wa rayuwa albarka, tare da Hafiz Abdulrahman Ahmad. Akramakallahu, akwai tambaya guda ɗaya musamman da ake kan wannan kissa na aure da takaba da shika da hukunce-hukunce. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ne yake tambaya malam, shi ne matarsa ta karɓi izini a wurinsa ta tafi biki. Da ta je ta gidan biki, sai bayan an gama biki, shuru shuru shuru, ba ta dawo ba, sai ya bi bayanta. Da ya bi bayanta ya je shi gida, sai ta ce masa ai ya sake ta ne, shi ya sa ya tafi. Sai ce a'a, shi izinin tafowa biki ya ba ta ta zo ta gida. To a nan lokacin, akramakallahu, sai ta ɗauko wata takarda da ta rubuta ko wani nata ya rubuta mata, sai ta nuna masa, ya ce wannan ba nata ba ne, shi bai sake ta ba. Bayan nan har abu ya kai su ga gaban alkali, ya sake jaddadawa kan cewa shi bai sake ta ba, akramakallahu. Ana wannan ya dawo, sai ciwon ajali ya kama shi, ya kwanta, kuma Allah ya masa rasuwa. Nan yan uwansa sai ta dawo, sai ta ce musu kan cewa ita matarsa ne. Bayan ya rasu, su sauran matan da waye suka ce ai kin ce ya sake ki. Shin malam, ya batun wannan hukunci yake da cin gadonta da kuma tabbatar da kan cewa mijinta ne?
Allah ya sauke. To a nan in aka sami irin wannan, mata ta ce mijinta ya sake ta, miji ya ce bai sake ta ba. Ina shaidu? Mutum biyu mazaje, ba ko ɗaya. Sai ta ɗauko takarda, ta ce shi ya rubuta wannan takarda. Yake magana ita takardar akan cewa ya sake ta. Ya ce wannan ba rubutunsa ba ne, kuma shi bai sake ta ba. Alƙali yana nan yana bincike, ya ɗaga sauraron shi alƙali. To sai shi mijin ya mutu kamar yadda jawabin nan ya faru. To sai a duba a ga sakin nan nawa ne ta rubuta, ko ma in shi din ne ya rubuta. Kada saki ɗaya ne, a saki biyu ne. To daga lokacin da ya rubuta takardar nan da ya sake ta, in shi din ya rubutun, an kai matsayin al'adarta jini 3 in mai al'ada ce. Ko ba mai al'ada ba ce ba, ta kai watanni 3. Daga lokacin daga da ai ga shi ma a cikin takardar an rubuta, yau ma an aka yi lissafi duka kwanaki ba su ba 40 ba, to da yake. Ko kuma sai aka samu takardar tana nuna cewa ai ma lokacin da aka rubuta takardar zuwa yau watanni 6 ne ko ma fiye da haka. Sai alƙali ya ƙara dubawa ya ga, to shin daga lokacin da aka yi gardama nan har ajali ya zo wani mutum ya mutu, akwai aikin matar? Guba ta bashi ya sha ya mutu, ko ko a'a aiki ta yi da hannu ta naushe shi?
Ko ta harbe shi, ko ta yanka shi, duk kotu za ta yi wannan bincike. Da haka za mu ba ɗaya da za ka ne wannan maganar banza ce, matar shi ce, sai ta yi ta gaba ba ta gado. Kun gane ko? In ga aka samu da aikinta a ciki, cikin mutuwar mijin, kamar bindiga ta sa ta harbe shi, ko ta amfani da wani wani makami, ko kuma a ƙarfa ce ta murɗe wuya, da aka tabbatar sai da akwai aikin da a mutuwarsa, to ba za ta ci gado ba. Sannan sai an kashe ta ita ma, sannan ta biya diyya, in diyya ko kuma ramuwa, ko a kashe ta ko ta ba da diyya. Rayuwa ne muke yin ta ga ta nan ga yadda take. Domin in shari'a ba ta gyaru ba, za ta za mutane suna cikin haɗari. Duk mutuncin mutane zai zama a banza. Yanzu misali, a ce wani yana faɗa da wata, ta rage masa, kai dai mazinaci ne, ta gaya mai haka, sai ya ce da ke ba, to shi ya tabbatar da ya yi zina. Yanzu ya ƙarya yake mata, to shi ke nan abubuwa biyu ne a kansa. In ya taɓa aure, a jefe shi, da baki zai ce ya yi zina da ita. Sannan kan a jefe shi, a yi mai bulala 80, ya yi mata ƙarya. In ka duba babi na ƙasa, hukuncin ƙasa, za ka ga wannan. Wannan ga rayuwar ce ake yin ta ko da a jahilce, ko kuma mutum abin da ya ga dama dai shi yake yi. Subhanallah. Subhanallah. Da haka iya bakinka. In ba a yi wannan shari'a a nan duniya ba, Allah ba zai gobe lahira. Kar kawai dan kana ganin ka isu, abin da ka ga dama ka gaya wa mutane, ka ci mutuncin mutane. Amma lokacin da ya ce da ke, shi mazinaci ne, ya ce da ke ba, sai ta ce eh, to ita ma ta tabbatar da ta yi zina. In ta taɓa aure ita ma abin da za a yi mata kenan, a jefe ta. In budurwa ce, to sai a mata bulala 100. Allah ya ce ko ta mutunci, mutuncin musulmi, amma da babban abu ne. An gane ku? Ku daina ci wa junan ku mutunci, ba kyau wallahi. Allah ya tsare.
Amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. A 'yan uwa musulmai, sai muhimman sanarwa kamar yadda muka ambata, gobe in Allah ya kai mu, shine wanda malam zai yi wa mata nasiha a wannan wata na ƙarshe, in Allah ya kai mu sai wata shekara. Da haka gobe dukkan mata da suke halartar wurin tafsir ko nasiha ko jan hankali da malami ke gabatar musu a makarantar mu ta Sunna College, wato JIBWIS Islamic Schools, a je da wuri ƙarfe 9 insha Allah malam zai fara. A ƙarfe 10, ƙarfe 10 na safe afuwa, zuwa ƙarfe 11 insha Allah. To yanzu muke samu akwai shara, to insha Allah za a tafi ƙarfe 10:30 zuwa 11:30, ƙarfe 10:30 zuwa 11:30, saboda kada mu shiga abin nan ɗin gwamnati. Ƙarfe 10:30 zuwa 11:30, Allah ya taimake mu. Jibi Lahadi in Allah ya yarda, dukkanmu ana gayyatar mu a masallacinmu na biyu na bakin kura domin gabatar da muhadara ta matasa ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 in Allah ya kai mu jibi. Da haka kwamitin matasan yanzu ana idan da an yi addu'a za su gana a ta gaban liman a waje, insha Allah za su tattauna. Dukkan 'yan kwamitin matasa su jira daga an yi addu'a domin za su tattauna akan tsarin da za su yi mai kyau. Allah ya taimake mu. Sai addu'o'i daban-daban da aka rubuto, wasu kuma sun ambata, wasu ma suna nunawa da hana sa su a cikin addu'a. Akwai ɗaya daga cikin mu, Malam Alhaji Maraya, ya tashi daga tafsir jiya ya je shi ya bugi mota. Shi ma ba shi da lafiya, yana kwanciya, Allah
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Allah muna roƙonka wanda shayar da yake gabatar da wannan tafsiri, Allah ka saka mana da alkhairi. Ba ɗaya daga cikin 'yan agaji da suke tare da malam, Malam Ridwan, shi ma tun daga Maiduguri, muna fata Allah ya saka masa alkhairi. Da ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya, Allah ya ƙara mana rayuwarsa albarka. Sai na wannan jiha da kullum suke tare da malam wajen wannan darasi, Allah ya ƙara mana rayuwarsa albarka. Muna addu'a ga shugaban malamanmu na wannan ƙaramar hukuma, Malam Mahmud, da kuma na wannan masallaci. Allah ya ƙara ma jagorancinsa alkhairi. Allah ya ƙara ma wanda lafiya. Muna addu'a ga shi wani rabin Nuru Zaki, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Hidima da yake wa musulunci da al'umma, Allah ya ƙara haskaka masa. Allah ya ƙara daga darajarsa, Allah ya tsare masa wannan ofis nashi. Allah ya ƙara masa taimako, ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Muna addu'a ga sauran jagororinmu da suke kula da wannan aiki, musamman shugaban tafsir da abokan aikinsa, Allah ya ƙara musu gudunmawa. Muna addu'a ga 'yan agajinmu na ƙasa da na wato jiha da kuma na ainihin detachment, duk muna tare da su a wannan guri, Allah ya ƙara muku albarka. Malaman masu tafsiri a masallatai da tashoshi daban-daban, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Malaman mu da 'yan social media, Allah ya saka muku alkhairi. Da 'yan agajinmu, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Muna addu'a ga jami'an tsaronmu, Allah ya saka musu alkhairi. Da wanda suke kula da dutse a gidan malam, Allah ya saka musu alkhairi. Shi ma CP muna masa addu'a ta musamman, Allah ya ƙara masa taimako. Mai girma muna da kullum malam yake masa addu'a, Allah ya shi wannan addu'o'i. Allah ya taimaki mai girma sarkin wannan jiha, Allah ya taimake shi, shugaban sarakuna da 'yan fadawansa duka, Allah ya ƙara musu taimako da 'yan majalisarsa. Allah muna roƙonka wannan ɗan uwa mara lafiya, Alhaji Yusuf Maraya, Allah ka warkar da shi. Sauran 'yan uwa marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka 'yan uwa da suka halarta wannan tafsiri cikin masallaci da waje, ga iyaye, ga matasa, ga yaran mu ƙanana duka, Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Da ma iyaye can mata suke zaune a can gefe da iyalai duka, Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, Allah ya kai arzikin su har ɗakunan mazajen su. Allah muna roƙonka kowa da bukatarsa, Allah ka biya masa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد.
الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. سبحان ربك